Itikafi shi ibada ce da ta zo a cikin Alƙur'ani. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Shi ma ya kamata wanda zai shiga itikafi ya san matsaloli guda biyar. Na farko, hukuncin yin itikafi din. Hukuncin itikafi, itikafi ba wajibi ba ne sai idan mutum ya wajabta wa kansa. Asali mutum ya shiga itikafi ya aikata sunna, shi da in ka shiga zaka samu lada, in baka yi baka da alhaki. To sannan na biyu kuma akwai inda mutum yake wajabta kansa itikafi, kamar ya ce na yi alkawari tsakanina da Allah zan je masallaci na itikafin kwana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 10. To kasancewan ya ce na yi alkawari ko na ɗau alwashi ko na ci wato abin nan na yi bakance, to ya zama wajibi. Amma idan ba bakance mutum ya yi ba, to itikafi yana nan a matsayinsa na in ka yi shi kana da lada, in baka yi shi baka da alhaki. Abu na biyu, itikafi a ina ake yin sa? Itikafi dole sai a masallaci. To masallatai muna da guda uku. Akwai masallacin kamsu salawati, akwai masallacin juma'a, akwai masallacin idi. To a wani ake itikafi? Ana itikafi ne ya dangana ga kwanakin da ka ɗauko. Idan kwanakin da ka ɗauko zai haɗa da kwanan da sallar juma'a, to dole mutum ya tafi sallar juma'a. Idan kuma mutum ya ce zan fara itikafi ran Asabar in fito ran Alhamis, to kaga zai iya a masallacin unguwarsu ma domin bai haɗa da juma'a ba. Dama kada mutum juma'a ta zo ba a fita daga masallaci, shi kuma gashi dole sai ya fita ya je ya yi sallar juma'a. To shi yasa ake son a yi a sallar juma'a. Sannan itikafin da ya fi kowanne lada shine wanda aka yi shi a masallacin Makka ko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a masallacin Al-Aqsa. Domin a nan komai ruɓanya shi ake dubunnai. Wanda ya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu dubu, za a ninka masa komai sallarsa dubu za a dinga ninka masa. To kaga mutum ba zai wasa da wannan damar ba. A masallacin harami 100,000, a masallacin Aqsa ya zo a wata waya 500. To kaga in mutum yana da hali ya tafi Makka ko Madina ko Al-Aqsa ya je ya itikafin sa a can. To sannan me ake itikafi? Akwai dokoki da ƙa'idodin itikafi. Ba a fita daga itikafi sai da wata larura, kamar kama ruwa ko wanka ko cin abinci ko wanki ko wani abu. Amma in ba haka ba, so ake mutum ya zauna a masallaci. Sannan ibadun nan da muka saba na yau da gobe, sallah, karatun Ƙur'ani, tasbihi, tahmidi, takabiri, istighfari, hailala, nazarin ilimi, bincike akan abubuwa masu amfani, duk ana iya shigar da su cikin wato harkar itikafi. Sannan mai itikafi ba zai zauna kuma yana gulma ko ana rigingimin siyasa ko ana rigingimin kasuwanci. So ake yi mutum ya watsar da komai, ya ta tunanin lahirarsa da makomarsa, ya wa kansa tambaya: ni wane ne? Waye ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Ina za ni? Me zai faru? Ya ba wa kansa amsan waɗannan tambayoyi. Kai wane ne? Waye ya yi ka? Me yasa ya yi ka? A ina kake? Ina za ka? Me zai faru? Tambayoyin kabari guda uku, tambayoyi a gaban Allah guda huɗu. In ka haɗa wani abubuwan 14, za ka ga cewa sun canza maka tunani yadda za ka samu duniyarka, ka samu lahirarka. Abin da ake so a shiga itikafi da shi kenan. Sannan kuma itikafi ba guri ba ne na nuna bajinta ko na nuna riya ko na nuna gaye ko ƙaye ko kuma a mai da shi riya ko ya zama wasa ba. Itikafi ana son a yi shi ne saboda Allah. Kuma ana so mutum ya shiga itikafi ya zama cewa ya shagala da ibada, ya shagala da tunani akan lahira, fiye da a tsaya ana musu, ana jayayya, ko kuma ana yin abin da zai ɓata itikafi din.